Kiristoci suna daga cikin waɗanda suka sauƙi sahabban Annabi a hijira da suka yi ta farko. Shi yasa ma Allah yake cewa la tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu al-yahuda wal ladzina ashraku. Waɗanda suka fi kowa tsananin ƙiyayya ga muminai su ne Yahudawa da mushrikai. Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Amma waɗanda suka fi kusa da nuna wa musulmi kara da soyayya su ne waɗanda suke bin addinin nasara. Allah ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbiruna. Saboda a cikinsu akwai malamai wanda suka san abin da suke, kuma akwai wanda suke ba su da girman kai. Naka yan uwa, idan Allah ya haɗa ka zama da Kirista, kai mishi kyakkyawan mu'amala. Kyakkyawan mu'amala ta yanda zai yi kwaɗayin shigowa addininka. Kada ka ringa cin amana, kada ka ringa ƙarya, kada ka ringa ha'inci ko yaudara a gabansa. Yau lalacewar mu ta kai, za ka ga musulmi wani wai har Kirista ya ja shi zuwa ga addininsa. Bayan shi wannan addinin Kiristan, in ka je ka bi diddiginsa, ba irin shi ne aka sauka wa Annabi Isa ba. Sun caccanza, sun jujjuya abubuwa, hatta littafin ba shi ba ne. An canza abubuwa da yawa kusan 80%. To haka babu wani abin sha'awa. Mun taɓa zama da wani Kirista, yake cewa shi abin da ya ja hankalinsa ya zama musulmi, ya lura cewa ko kai ne kana da ‘ya'ya guda biyar, wannan ɗan zai zo ya gaishe ka kullum sau biyar, wannan kuma a sati zai gaishe ka sau ɗaya. Wannan ɗan mai kulawa da kai sai ka fi kula da shi. Sai ya fahimci cewa musulmi kullum sallah biyar da suke suna gaida Allah, ba kuɗi ake ba su ba, a'a, kawai suna yi don girman Allah ne. Yace su kuma Kirista fa sai a sati, a satin ma suka je su ta waƙa suna rawa, ba wata ibada ba satan da za su yi, su sujada, su yi ruku'u, su yi alwala da za su yi. Sai ce kai, ba zai yiwu a ce wa'annan mutanen su daidai da wanda za su zo suna gaida Allah sau ɗaya a sati ba. Wannan ya ba sha'awa, ya zo ya musulunta, ya ba addinin Annabi Muhammadu. Cikin taimakon Allah yana samun shigowa wannan addini, Allah ya ba shi haske, ya ce wallahi ya fi jin daɗin rayuwarsa. Naka yan uwa, kyakkyawan mu'amala da za ka nuna wa ɗan uwanka musulmi, to irin ta za ka yi wa Kiristan da Allah ya haɗa ku zama da shi kyakkyawan mu'amala. Kana ma da shi ka taimake shi, ba laifi ba ne, amma ka sani kada ka kuskura ya zama kana soyayya da shi irin soyayyar da take tsakaninka da mumini. A'a, su ana zama da su ne gwargwadon yanda Allah ya umarni, manzo Allah umarni a zauna da su. Amma soyayya da ba da wilaya ba a yin ta ga kowa sai ga mumini. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd. Ya ku masu imani, kada wanda ya kuskura ya riƙe ba Yahude da ba Nasare a matsayin masoyi, majibincin lamari. Allah ce kada a yi haka. Me yasa ba'dhum awliya'u ba'd? Ai sashin su suna son sashin su ne. Da haka duk lokacin da suka samu dama za su haɗa kai su yaƙi ka kai musulmi. Yau idan muga abin da ke faruwa a duniya ya ishe mu ishara. Yaƙi ake shekara ɗaya da watanni a Gaza, amma Yahudawan nan da suke kashe ɗan uwanmu musulmi suna samun madadi daga kafirai, ko in ce Kiristocin Amerika. Duk da cewa Amerika wasu ma pagan ne, ba sa addini, amma sun fi danganta kansu ga Kiristanci. Suna ba su makamai, suna ba su kuɗi. A zahirance suna gaya muku suna siyar musu ne, amma ƙarya ne, suna ba su ne kyauta don a dandake ƴan uwanmu musulmi. Amma ƴan uwanmu musulmi, saboda munafunci da yayi yawa da rashin tsoron Allah, su sun kasa zuwa su taimaki ƴan uwansu Falasɗin da suke cikin Gaza. Amma da ke Allah mai hikima ne, a wannan sati sai Allah ya aiko wata iska da wata guguwa da wata wuta mai kama da wa arsala alaihim tsairan ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Kowa ya san America, Los Angeles, California, a yanzu haka wuta tana nan tana ci ba dare ba rana.
Yanda suka babbaka Gaza, haka Allah ya babbake garin, kuma wutar ba ta jin kisa da ruwa. Ana zuba ruwa tana tashi, ta cinye, ta mamaye gidaje dubunnai, ta yi raga-raga da dukiyoyinsu. Akwai wani babban kafiri arne ɗan fim a Amerika, a satin da ya rubuta miyagun maganganu a kan Falastinawa na nuna ƙyama a gare su, a wannan satin Allah ya turo wannan iska ta babbake gidansa wanda ya gina shi da miliyoyin daloli. Iya wannan ya kamata mu ce alhamdulillah, mu gode wa Allah, addu'a da muke tana aiki. Da haka yi wannan addu'a da muke ga ƴan uwanmu Falastinawa da ake cuta, dan Allah mu ci gaba da yi, in mun yi sujjada mu ci gaba da gaya wa Allah, Allah ya tsare mu, ya tsare su, ya ba su rinjaye akan kafirai. Allah ya rusa Amerika, ya rusa Ingila, ya rusa Isra'ila, ya rusa dukkanin ƙasashen da suke haɗa kai domin cutar da musulmi. Domin akwai ƙasashen da ƙasashen kafirai ne, amma babu ruwansu da cutar da musulmi. Misali yanzu kamar Rasha, da wahala ka ji an haɗa kai da ita ana cutar da musulmi. Ga su kafirai ne, amma kawai harkar gabansu suke da harkar yaƙinsu da tanadin makamansu. Amma ƙasashe irin su Amerika ba alheri ba ne, alfarma Annabi Muhammadu. Muna raye sai Allah ya tarwatsa daular Amerika. Muna raye muna roƙon Allah ya tarwatsa Majalisar Ɗinkin Duniya, majalisar munafukan duniya. Don ba ta da amfani, tana kare muradun Amerika ne, tana kare muradun Yahudawa ne. Domin da a ce wata ƙasa ce take abin da ake yi a Gaza, da tuni sun ɗauki mataki. To muna roƙon Allah ya tarwatsa su, ya rusa su, ya lalata duk wani shiri nasu albarkar manzon Allah. Yanda ka nuna mana wannan ishara a Los Angeles kake babbake ƙasar, to Allah sauran ƙasashen kafirai da Yahuda Allah ka babbake su, ka ba musulmi rinjaye. Naka yan uwa, daga cikin san manzon Allah, kullum a ranka ka ringa jin kana kishin manzon Allah, kana kishin addininka. Kada ka kuskura ana taɓa musulmi amma a ranka ka ringa ji, a ai ɗan izala ne, ai ba ruwa da shi, ai ɗan shi'a ne, ba ruwa da shi, ai ɗan ƙur'aniyun ne. In kai haka baka zama musulmin kirki ba. Musulmin kirki, annabi ya faɗa mana, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na ƙwarai shine wanda musulmi suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa, baya zagin kowa, baya cin mutuncin kowa, a hannunsa baya dukan kowa, baya ɗaukar kayan kowa, baya cutar da kowa da harshensa da hannuwansa da komai duk gaɓoɓinsa gaba ɗaya. Wannan shine musulmin arziki. Na haka idan mutum ɗan izala ne, babu ruwan kai zai ta izalarsa. Duk yanda za ka yi mishi wa'azi don ya gane izala ba kyau, baka isa ka dawo da shi kan ɗariƙa ba. Kamar yadda ɗan izala duk wa'azin da zai yi don ya ce ka bar ɗariƙa bai isa ya dawo da kai ba. Haka ɗan shi'a, haka ɗan ƙur'aniyun. Da haka da za ka hutar da kanka matsayinka ɗan ɗariƙa, idan kana wa'azi ka mai da hankali akan abin da zai inganta maka imaninka, ka faɗi hujjojin ɗariƙarka don ‘yan ɗariƙa su ƙara samun sabati da tabbata. Amma kada ka damu da yin raddi ga ‘yan izala sai in ta kama. Me yasa na ce in ta kama? A duk lokacin ɗan izala ya zagi shehinka, babu laifi ka shafi kan shehinsa shi ma, domin uba bai fi uba ba. Amma idan bai yi wannan ba, babu ruwanka da shi, ka bar shi izalarsa. Lakum dinukum waliyad din, ma haka Allah ya ce ga kafirai. Dan haka ka sani ɗan izala ɗan uwanka ne tunda yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ɗan shi'a ɗan uwanka ne tunda yana la ilaha Muhammadu rasulullah, yana sallah, yana azumi, yana zakka da sauran shika-shikan musulunci. Gaba a tsakaninmu ba ta da amfani. Baka isa ka canza mutum daga abin da ke kai ba. Annabi Muhammad har ya bar duniya ya bar waɗansu daga cikin danginsa suna kan harka ta shirka, har ya bar duniya ba su bari ba. Shi sa Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta, innaka la tahdi man ahbabta, a wata aya wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Naka wannan aya matsayinta daban, wacce ma matsayinta daban. Ɗan uwa, mu sani wajibi ne mu girmama juna, mu girmama dukkan halittar Allah gaba ɗaya. Idan kana da iyaye, ka girmama su. Ka sani idan baka girmama iyayenka, to kada idan an zo ana neman masoya manzon Allah ka ɗaga hannu. Domin duk abin da annabi ya umarni, Kana son annabi, to a same ka kana bin wannan umarnin sallallahu alaihi wasallama. Haka yin wa girmama annabi, dole sai ka girmama duk abin da yake kewaye da annabi sallallahu alaihi wasallama, tun daga mata da 'ya'ya da sahabbai da garin da ya rayu da garin da ya wafati, inda ya hijira kenan da inda ya baro, duk sai ka ji kana ƙaunar wannan garin kuma kana girmama shi.